وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jama'a masu albarka, asalin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala shine nuna ƙauna ga Allah da kuma girmama shi, da kuma jin tsoron Allah da kuma ƙaunar rahmarsa. Daidai gwargwadon yadda bawa yake son Allah, da kuma za a same shi mai tsananin tsoro ga Allah da kuma tsananin ƙauna ga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya umarce mu da mu zama bayinsa a cewarsa a cikin suratul Baqara: ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku, ya ce in kun yi haka tabbas za ku kare kanku daga azabar Allah. Dukkan musulmi burinsa shine ya zama cikakken bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin siffa mafi girma da Allah ya siffanta Annabi Muhammad kenan da ita sallallahu alaihi wasallam na cewar shi bawan Allah ne. To cikar wannan bautar ta Allah, ka zamo cikakken bawa na Allah, shine a samu tsananin san Allah a cikin zuciyarka, a samu tsananin girmama Allah a cikin zuciyarka, a samu tsananin tsoron Allah a cikin zuciyarka, a samu tsananin ƙaunar Allah da ƙaunar rahamansa a cikin zuciyarka. Waɗannan abubuwan da na lissafa, gwargwadon matsayin yawansu a cikin zuciyarka, gwargwadon yadda za a same ka mai tsoron Allah, sannan mai ƙaunar samun rahmar Allah. Don haka maganar mu a yau zai gudana ne akan waɗannan abubuwan guda biyu: al-khawf war raja. Tsoron Allah da kuma ƙaunar rahamarsa, abubuwa ne guda biyu wanda malamai sun siffanta waɗannan ababen guda biyu cewar ba yadda za a yi a sami ɗaya a wajen mumini a rasa ɗaya. A ce kai tsoron Allah kaɗai kake yi, ba ka ƙaunar komai a wurinsa, ko kuma a'a, kai ƙaunar ka samu abin da ke wajen Allah kaɗai kake yi, amma ba ka jin tsoron shi, ba ka jin tsoron azabar shi. Shi sa malamai suka ce zuciyar mumini kamar tsuntsu ne. Tsuntsu kansa shi ne son da yake ma Allah. Fuka-fukansa guda biyu shi ne ƙaunar da yake wa Allah da rahmarsa da kuma tsoron da yake ma azabar Allah subhanahu wa ta'ala. To idan aka samu tawaya a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, misali aka ce tsuntsu kansa ba lafiya, ko kuma aka ce daga cikin fuka-fukansa guda biyu fuffuke guda ɗaya ba ya da lafiya, to gwargwadon yadda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba ya da lafiya, gwargwadon kuma yadda za ka samu wato tawaya ga wannan tsuntsun ba shakka. Idan kuma aka rasa fuka-fukan guda biyu duka gaba ɗaya, a ce ga tsuntsu a ƙasa, amma fuka-fukansa guda biyu duka ba lafiya, to wannan tsuntsun shi ma babu shi, domin ba zai iya tashi a sama ba. To shi yasa da tsoron Allah da ƙaunar rahamar Allah kamar fuka-fukai guda biyu ne na tsuntsu a wajen mumini. Don haka gwargwadon yadda za a same ka kana da tawaya ko a wajen tsoron da kake ma Allah, ko a wajen ƙaunar da kake wa rahamar Allah, to gwargwadon yadda za a samu tawaya a cikin son da kake da awan kana ma Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Da haka tsoron Allah da kuma ƙaunar rahamarsa yana daga cikin mafi girman ibada da kuma mafi falalan ayyukan da ake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala da su. Jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala mabuɗi ne na dukkan alkhairi, haka mabuɗi ne na dukkan albarkatu na Allah subhanahu wa ta'ala. In kana so ka haɗu da alkhairai, ji tsoron Allah. In kana so ka ga albarka cikin rayuwarka, albarka cikin ayyukanka, albarka cikin dukiyarka, albarka cikin iyalanka, albarka cikin 'ya'yanka, albarka cikin komai da Allah ya baka, ji tsoron Allah. Tsoron Allah mabuɗi ne na dukkan alkhairai, haka mabuɗi Ne na dukkan albarkatu. Tsoron Allah sharaɗi ne na imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Suratu Ali Imran, aya ta 175, Allah ya ce, "Ku ji tsoro na in lalle ku masu imani." Zaka sharaɗi ne in kai mai imani ne, to ka ji tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ya yabi muminai masu imani saboda tsoron Allahnsu. A cikin Suratul Anfal, aya ta 2, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, muminai su ne waɗanda duk lokacin da aka ambaci Allah a gabansu, suka ji an kira sunan Allah, to wajilat qulubuhum, zukatansu za su girgiza, su cika da tsoron Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, kuma in ana karanta musu ayoyin Allah, ba suna sauraro ba ne kamar suna jin waƙa. Mawaƙi in yana waƙa, abin da yake cikin zuciyarsa ne yake faɗa, son ransa ne yake faɗa. Amma mai ambaton Allah shi kuma in yana ambaton Allah, to maganar Allah ce yake gaya maka, amma ta bakin harshensa. Don haka duk lokacin da ake ambaton Allah a gaban mumini, ana ce masa Allah ya ce, to wannan ambaton na Allah da aka yi a gabansa, Allah ya ce zadatuhum imana, wannan zai kara musu imani. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma zuwa ga ubangijinsu suke dogara. Don haka mumini mai hankali shine wanda yake sanya kansa tsakanin ababen tsoro guda biyu. Na farko, zunubi da ya riga ya wuce, zunubin da ya taɓa yi a baya, wanda bai san me Allah zai yi da shi saboda wannan zunubin ba. Ka yi zunubin ya riga ya wuce, wataƙila kana tuna da ka yi shi, ko ma ka riga ka manta ka yi shi. To mumini tsoronsa shi ne wannan zunubin, wai me Allah zai yi da shi saboda wannan zunubin? Yafe masa zai yi ko azabtar da shi zai yi saboda wannan zunubin? To baya samun kwanciyar hankali. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ajali da ya masa saura, ‘yan kwanakin da suka yi masa saura a gaba. Wannan tsoronsa shi ne bai san ina wannan ajalin zai kai shi ba, ina waɗannan kwanakin za su kai shi, zuwa ga kyakkyawan ƙarshe ko zuwa ga mummunan ƙarshe. To mumini kullum yana tsakanin tsoron waɗannan ababen guda biyu. Zunubin da ya riga ya wuce, wai me Allah zai yi da ni saboda wannan zunubin? Kwanakin da suka man saura a gaba ko shekarun da suka man saura a gaba, cikin wani hali zan kare su? Tashin hankalin mumini kenan, damuwar mumini kenan. Sannan, ‘yan uwa musulmai, wannan tsoron na Allah da muke magana a kai yana da asbab da dalilai da ke sa mutum ya samu tsoron Allah. Idan ana irin wannan magana, akwai wanda zai ce maka, ai tsoron Allah ba a baki yake ba, tsoron Allah a zuciya yake. Wa khasatan idan mutum yana sabon Allah a bayyane, ko yana sakaki da addini a bayyane, to ana neman a faɗakar da shi, sai ka ji ya ce, "A ku tsaya, ai addini ba a baki yake ba, tsoron Allah a zuciya yake." Wannan tunani ne irin na murji'a, masu ganin cewar sabon Allah baya cutar da imani. Matuƙar ka yarda da Allah a zuciyanka, to sabonka da kake yi ba zai cutar da imaninka ba. Wannan mummunar aƙida ce. Mumini na gaskiya wanda yake neman haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama lafiya, to yana ƙoƙari ne ya ga ya kiyaye kansa daga duk abin da Allah ke so ya kiyaye kansa saboda shi. Ko bisa kuskure ko mantuwa ko tilas kuma ya afka a cikin wani abin da Allah baya so, to ba zai yarda ya dore akan wannan ba, zai gyara kuma ya nemi Allah gafara. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Waɗanda idan sun aikata wani aiki na alfahsha ko suka zalunci kansu, Gano cewar su masu laifi ne a cikin wannan aiki. To yana daga mafi girman abin da ke taimakawa bawa wajen samun tsoron Allah shine sanin Allah tukuna. Don ba yadda za a yi ka ji tsoron abin da baka sani ba. Duk abin da baka sani ba, ba yadda za a yi ka ji tsoron shi, ko da kuwa abin da ya kamata ka ji tsoro ne. Da haka mafi girman mataki don jin tsoron Allah shine sanin Allah. Ya za a yi a san Allah idan ba a je makaranta ba? Ya za a yi a je Allah a san Allah idan ba a kusantar malamai? Dole shi an yi karatu. Yin karatu don ka san Allah wajibi ne kanka, ya jama'a. Mafi yawanci abin da muke ɗauka cewar a'a, mu abin da yake wajibi kanmu shine mu yi bauta, mu yi ibada, shine dole. Amma tafiya makaranta don in koyi yadda zan bauta wa Allah fa, ai harakar ilimi, harakar malamai. Za ka she ka ga mutum musulmi malam ɗan shekara 40 a duniya, 60, 70 a duniya, wani ko fatiha bai iya ba. Haka za ka gan shi kullum da kamannin mutanen kirki, ka kyautata mishi zato. Ka kyautata mai zato. Saboda me? Saboda kana ganin alamu na musulmi tare da shi. Wani ma za ka ga har da rawani yake ɗaurawa, ya sa hula, kullum yana riƙe da tasbaha. Amma saboda baka san cikinsa ba ne. Da za ka bincike shi, za ka gano cewar ashe kwali ne kauro, karton fit ne, girma ne da shi, cikinsa ba komai. Wannan yaudaran kai ne, ya jama'a, saboda mutuwa za ka yi kuma kai kaɗai a cikin kabarinka, Allah ya tambaye ka game da addininka. Tambayan nan kuma akan ilimi ne Allah zai tambaye ka, kuma dole ka bayar da amsa. Kuma abin da ka sani tun kana raye shine za ka faɗa a cikin kabarinka, ba za ka faɗi abin da baka sani ba. Idan kuma har ka ce ba za ka kusanci malamai ba, ba za ka je makaranta don ka san addininka ba, to za ka cuci kanka. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa ilimi iri biyu ne. Akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake ilimi ne na baiwa. Ilimi wanda yake na wajibi shine ilimin da za ka san yadda za ka gyara furu'ul a'yan ɗinka. Ya za ka san tsarki, ya za ka san alwala, ya za ka san wankan janaba, ya za ka san sallah. In wata matsala ta faru cikin sallanka, ba sallamewa za ka yi ka sake sabuwa ba, ka san yadda za ka yi ka gyara. A gida iyalanka suke da matsala, ko na jinin haila, ko na jinin biki, akwai wani abu na sirri ne tsakaninka da gidanka da ko malami bai kamata ka gaya ma ba in ba ya zama tilas ba. To ka san yadda za ka yi ka gyara wannan matsala. Wannan ilimi ne kasabi wanda dole ne kowa ya neme shi. Kowa, da babba, da yaro, da mace, da namiji, mai kuɗi, talaka, mai mulki, wanda ake mulka, dole ne kowa ya san wannan, in dai musulmi ne. To akwai ilimi na baiwa, ilmul wahabi, ilimin da Allah yake zaɓen bawa ya bashi shi, ya cika zuciyarsa da ilimi, wanda shi kansa da za ka zaunar da shi ka tambaye shi ya ka tara wannan karatun, ba zai iya baka amsa ba. Kamar yadda kowa ya je kasuwa, kowa ya fita gari ya nemo abin da zai ci dole ne. Amma akwai arziki na baiwa, wanda a cikin fitan nan a je a nemo, wani shi Allah ya bashi bakin abin da zai dawo ya ci da iyalinsa, shi kenan, shi gobe kuma ya gaba kanta. Wani kuma shi Allah ya yi masa buɗin arziki da in ka zaunar da shi ka ce ka tambaye shi ya ya tara wannan arzikin dala bayan dala, wallahi ba zai iya ba, saboda baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To wajibinmu ne kowanne ya san yadda zai iya san Allah, saboda a hadisul qudusi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku san ni kamin ku bauta mini. Domin idan ba ku san ni ba, ya za ku bauta mini? Ya za ka yi ka bauta ma Allah ba ka san Allah ba? Idan ba ka san Allah ba, shi ka ce bauta mishi za ka yi, to yanzu da kwakwalwarka ne za ka yi aiki, maimakon ka yi aiki da shari'a. Ita kuma shari'a saɓanin hankali take. Shine al-Imam Tirmidhi yake cewa da a ce addini da tunani da kuma ra'ayi ake yin sa. Akwai wata mas'ala cikin fiqh da ake cewa mas'alar shafa akan khuffi. Mu ɗauki misali a yanzu abin da mutane suka fi sani shine safa na kafa da ake sawa. She ka yi alwala, bayan ka yi alwala she ka ɗauko su she ka sa a kafafunka a sallan azhar misali. Ana nan ana nan she sallar la'asar ta zo. To she aka ce Ce to da a ce addini da ra'ayi ake yin sa da tunani, da ina ya kamata a shafa? Ƙasa, saboda ƙasa ne za ka ɗauka ko? To amma a shi shari'a ta ce sama ake shafawa haka, ba ƙasa ba. Da za ka shafi ƙasan kaɗai, shafan bai yi ba, in kai sallah ba ka da sallah. Kun ga yadda shari'a take sabanin hankali. Shi yasa aka ce wani da yake da irin wannan tunanin bai zuwa makaranta, bai kusantar malamai, bai tambayan addini. Ya ce a kai, ai dai yanzu addini ba shi mutum ya yi karatu ba, kowa ba san gaskiya ba. Ranar shi Allah ya jarrabe shi, yana tafiya a daji, shi ruwan shansa suka kare, ga kuma lokacin sallah yayi. Ya yi haka ya karkaɗa ɗan jallan nashi da ruwa ke ciki, ya ji ruwan ‘yan kaɗan ne. In ya ce ya yi alwala da su, akwai sauran tafiya a gabansa, babu na sha. Kai tsaye shi ya tunani ya ce, a malamai sun ce in lokacin sallah ya yi babu ruwan alwala a yi taimama. Amma fa matsalar shi ne bai san yadda ake taimama ba, tunda bai zuwa makaranta kuma baya kusantar malamai. Yanzu me zai yi? Yanzu da kwakwalwansa da tunaninsa zai yi aiki. Ah, to tunda taimaman nan ana yin ta ne a madadin alwala. Shi kenan shi ya nemi ƙasa, ya tsuguna ya buga hannu ya kakkaɓe, ya shafi hannuwansa har zuwa gwiwan hannu. Ya sake buga ya kakkaɓe ya shafi fuska. Ya sake buga ya kakkaɓe ya shafi hannayensa har zuwa mirfaƙai. Ya sake buga ya kakkaɓe ya shafi kai. Ya buga ya kakkaɓe ya shafi kunnuwa. Ya buga ya kakkaɓe ya shafi ƙafafu. Ba haka ake ban ana alwala? Yanzu ya tashi zai kabbarta sallah, ya kalli alƙibla, akwai wani malami ƙarƙashin itace yana karatu. Shi malamin ya ɗauki ɗan tsakuwa shi ya jefe shi. Yana waiwayewa shi ya ce masa, a'a, kar ka kabbarta sallah, ka yi mantuwa. Ya ce, me na manta? Ya ce, a cikin taimaman da kai baka kurkure baki ba kuma baka sheƙa ma hanci ba. Wai in jahilci ganganci ne, ai a alwala ana kurkure baki. Ai a alwala ana sheƙa ruwa a hanci. Amma kaga sakarai da yake ya san in ya cika bakinsa da ƙasa cutar da shi ƙasan za ta yi. Ya san in ya sheƙa ƙasa halaka zai yi, don haka bai yi ba. Don haka jahilci ganganci ne, ba uzuri ba ne ya jama'a. Zama da jahilci ganganci ne, ba uzuri ba ne. Ba uzuri ba ne. Uzuri ka kama hanya ka je makaranta, idan Allah ne bai sanar da kai ba, to nan Allah zai maka uzuri saboda shi ne bai sanar da kai ba. Amma kana iya ƙoƙarinka domin zuwa nema. Don haka mataki na farko na jin tsoron Allah shine sanin wane ne Allahn tukuna. Ta hanyar sanin Allah, to mutum zai ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Yace ku sani cewar masu jin tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne waɗanda suka san shi. Waɗanda suka san Allah sun fi kowa tsoron Allah. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya fi kowa sanin Allah, ya ce, da kun san abin da na sani game da Allah, da kun san abin da na sani game da lahira, ya ce da kun yi dariya ‘yar kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Haka a hadisi yake cewa, "Inni la'atqakum ila Allah wa akhshakum la." A lokacin da waɗansu samari guda uku suka kawo ziyara gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tambayan iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan yanda annabi yake bautar Allah. Shi aka ba su labari, annabi yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Shi suka ce, "Tab, to ina mu ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da Allah ya gafarta masa gaba da baya na zunubansa yana irin wannan ƙoƙarin, balle mu fararen hula." Shi guda daga cikinsu ya ce, "To, ni dai daga yau zan kama tsayuwan dare, ba zan sake bacci ba." Wai saboda me? Saboda har sun kankantar da nasu ƙoƙarin da suke. Na biyun shi kuma ya ce, "Ni kuma daga yau zan kama azumi kullum, ba zan sake cin abinci ba." Na ukun shi kuma ya ce, "Ni zan nisanci mata, daga yanzu ba zan sake aure ba." Nan ma wata magana da na yi muku a baya, da a ce hankali ne ke tsara addini, waɗannan matasan ba su da laifi, kamata ya tafa musu. Domin wanda ya ce zai bar muradan rayuwarsa don Allah, abinci da sha da mutum yake ci don ya rayu ne. Shi ya ce, "To daga yanzu zan bar ci, zan bar sha don Allah." Ko mutuwa yayi, da a hankalce shi a ce yayi daidai, yayi ƙoƙari. Mutumin da ya ce daga yau baccin da nake yi saboda gaban Daɗin biyan wannan buƙatar. Amma shi ce daga yau ni zan nisanci mata, ba zan sake aure ba, ba zan sake kusantar mata ba saboda Allah. Amma da yake addini ba hankali ba ne. Haƙƙinka da Allah ya ce ka ba kanka da kanka, da za ka tauye ma kanka haƙƙin kanka, ka yi wa Allah laifi. Addini kenan. Ba ka tauye haƙƙin wani ba, kai karan kanka naka haƙƙin da Allah ya ce ka ba rayuwarka haƙƙin kanta, to da za ka tauye wa kanka haƙƙin kanka, ka yi wa Allah laifi. Ku dubi azumin nafila. Ubayy bin Ka'ab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo wurin Annabi ya ce, ya Rasulullah, ina so na riƙa yin azumin nafila, ka gaya mun me zan yi. Annabi ya ce masa, je ka riƙa yin azumin Alhamis da Litinin mana. Ya ce, ya Rasulullah, ina iya yin fiye da haka. Annabi ya ce, to je ka riƙa yin azumin kwanakin farin wata. Ya ce, ya Rasulullah, zan iya yin fiye da haka. Ya ce, to je ka riƙa yin azumin Annabi Dawud, yau ka yi, gobe ka huta, yau ka yi, gobe ka huta. Ya ce, ya Rasulullah, ina iya fiye da haka. Shi abin da yake so Annabi ya ce masa, je kullum ka yi azumi. Shi Annabi ya ce, babu fiye da haka. Saboda me? Domin jikinka na bin ka haƙƙi. Idan ba ka ci ba ka sha, halaka za ka yi. Za ka ni kuma ba zan halitta ma abin da za ka je ka yi don ka halaka ba. Annabi ya ce babu fiye da haka. Ko ka yi azumin Alhamis da Litinin, ko ka yi azumin kwanakin farin wata, ko ka riƙa yi yau gobe ka huta. In ka ce za ka yi fiye da haka, ka saba ma Allah. Musulunci kenan. Don haka da Annabi ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi aka ba shi labarin abin da waɗannan matasan suka yi. Shi Annabi ya aika ya ce a kira su. Da suka zo, shi ya ce musu, antumul lazina qultum kaza wa kaza. Ku ne waɗanda kuka zo gidana ba ku same ni ba, shi kuka ce kaza da kaza? Suka ce, eh, mu ne ya Rasulullah. Suna jiran Annabi ya taba musu, ya yabe su. Shi ya ce musu, to bari in gaya muku. Inni la atqakum wa akhshakum lillah. Idan tsoron Allah kuke ji, ni na fi ku jin tsoron Allah. Na fi ku tsoron Allah. Saboda na san game da Allah abin da ku ba ku sani ba. Tunda ni Isra'i aka yi da ni. Aka ɗauke ni daga nan ƙasa. Aka je har saman saman bakwai da ni, na ga wuta, na ga aljanna. Mala'iku da ku labarin su kuke ji, ni na gansu da idona. Don haka ba za a auna tsoron Allah ku da nawa ba, amma duk da haka, aqumul layl wa anam. Nakan tsayu cikin wasu dararraki da nake jin ƙarfin jiki da nishaɗi, in yi nafila, in yi ƙiyamun laili, in bauta wa Allah. Wata rana kuma shi in kwanta, saboda na san jikina na buƙatar wannan hutu. Haka wa asumun nahara wa uftir. Nakan yi azumi ran da na ga ina jin ƙoshi, ko da na yi yunwan ba zan galabaita ba, to she in ini da azumi don in samu yardan Ubangiji na. Ran da kuma na ga ina galabaice, ba zan iya haƙurin azumin ba, ya ce she in ajiye in ci abinci. Sannan wa ankihun nisa, ina auren mata. Dalili da kuka zo gidana ba ku same ni ba, wa kuka samu waɗanda suka ba ku amsa tambayoyinku? Ai mata ne, da ba su a gidan da wa zai ba ku amsa? Don haka annikahu sunnati, aure sunna ta ce. Faman raghiba an sunnati, kuma duk wanda ya ce zai guji sunnata, to fa laysa minni, baya tare da ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shahid, Annabi shi ya ce wa waɗannan matasan, ko kun yi wannan ƙoƙarin, ni na fi ku jin tsoron Allah kuma na fi ku sanin Allah. Don haka sanin Allah shine mataki na farko na jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya jama'a, ƙalubale, wallahi mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu yi addini. Idan kana da daman da za ka ɗauki ƙafanka ka kai kanka makaranta, je makaranta. In kana da daman da za ka ƙulla da malaman da duk in kana da matsalan addini za ka riƙa tambayansu suna baka amsa, don ka riƙa yin addinin nan akan basira, kai haka. Kai, in ma watakila kai girman kai ne ya maka yawa, ba za ka iya zuwa makarantar ba, amma za ka iya samun malaman wanda su ma suka zubar da mutuncin kansu, wanda za ka je ka nuna masa kai mai kuɗi ne ko kai mai hali ne, ka jawo shi ka kawo shi ƙofar gidanka ko cikin ɗakin ka ya karantar da kai. Yi haka, kai dai ka san addini, don ba kowane malami zai maka haka ba. A ƙa'ida, komai girmanka, komai darajarka, kai ka sa takalminka ka je ka tada malam ka zauna gaban shi ya karantar da kai. Wannan shine ƙa'ida. Amma don kana jin kanka da kuɗi, don kana jin kanka da matsayi, sai ka ce, a wai kai ka wuce ka je makaranta. A bari ka je ka ɗauko Ala anfusihim ba'da Allah, su zama masu dogaro akan kansu bayan Allah. Dole ne a hakan ne za a kiyaye mutuncin addini, a hakan ne za a kiyaye mutuncin Alƙur'ani, a kiyaye mutuncin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaƙar da ta haɗa ka da mutumin da yake so ka yi masa wa'azi ko ka karantar da shi, ya san alaƙa ce ta karatu kawai, alaƙa ce ta kai ka shi bi hanyar Allah don dukan ku tsira. Amma ba kiran ne yake yi don in ka kare karatun ya kare karantar da kai ba, ka ba shi abin da zai je ya sai buhun shinkafa gidansa don a ci, ko kuma abin da zai je ya biya wata buƙatar sa ta rayuwa. In ka ga dama kai ka so, kai kanka kana kallon sa ka san cewar ba buƙata ta sa gaba ba ne. Za ka dole shi mun yi karatu mu kiyaye mutuncin addini. Yau ko a matsayinka na musulmi kaɗai ma, a ce cikin wani tafiye-tafiyenka a duniya, shi hiwari ya haɗa ka tsakaninka da wani wanda ba musulmi ba. Ya ɗauko wani irin dauɗa da ƙazantar da ake lafta ma addininka, sai ka rasa yadda za ka yi ka kare addinin saboda baka sani ba. Akwai da yawa daga cikin musulmi wanda aka karye gwiwansu, su kansu suka yi zage da musuluncin saboda an zargi musulunci a inda ba sa iya kare shi tunda ba su sani ba. Alhali abin da aka zargi musulunci da shi ba haka ba ne, da a ce sun san wani abu, da su da kansu sun kare addininsu. Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa, ya samu a cikin bayi masu tsoron shi, masu ƙoƙarin kiyaye dokokinsa a ɓoye da kuma a bayyane. Bukatunmu na alkhairi, Allah muna roƙonka Allah ka biya mana. Na sharri, Allah ka musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance a gida ko masu jinya a asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka yaye musu. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka da izzarka da buwayarka. Ya Allah, 'yan kasuwan mu adilai masu adalci a cikin saye da sayarwarsu, Allah ka taimake su. Waɗanda suke marasa adalci kuma ko azzaluman daga ciki, Allah ka shirya da su in masu shirya ne. Ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka da izzanka da buwayarka. Ma'aikatanmu waɗanda suke riƙe da madafan iko da mas'uliya na kula da al'amuran al'umma, waɗanda kai ka zaɓe su ka wakilta al'amuran bayinka a hannayensu, Allah na gaskiya daga cikinsu, masu amana daga cikinsu, masu adalci daga cikinsu, masu tsoronka a cikin nauyin da aka ɗora musu, Allah ka taimake su wajen sauke wannan nauyin. Azzalumai daga ciki, marasa adalci daga ciki, marasa gaskiya daga ciki, marasa amana daga ciki, Allah ka dubi zukatansu, in masu shirya ne Allah ka shirya da su. In ba masu shirya ba ne, ya Allah, amanar bayinka da ka sa a hannunsu, Allah ka ƙwace ka baiwa waɗanda za su iya kiyaye musu shi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.